To, waɗannan mutane da ake gani duka suna shiga gidan Kwankwaso ne, wanda ake nuna abin da ake cewa wasu wanda duka suka fusata wasu jam'iyyu na rugowa suna shiga wannan jam'iyyar ta NNPP, wacce tabbas alamu sun nuna ita ce ta zama jam'iyya ta uku mafi ƙarfi a Najeriya, musamman ma dai yankin arewacin Najeriya. Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za mu iya cewa yana ta samun jama'a kusan kullum da suke ta mara masa baya, wato suna shigowa ita wannan jam'iyyar tasa ta NNPP. Kuma yanzu na ya bayyana min cewa wato zai amince da duk wata haɗaka da za ta sa a samu nasarar karɓar mulki daga manyan jam'iyyu a shekara ta 2023, wato baɗi kenan. To, wannan kenan. Kuma amma ya ce duk waɗanda za a yi wannan tafiyar da su sai sun zama wato masu aƙida iri ɗaya. Wato ma'ana ko dai da wasu sa jar hula bai zama irin tsarin su na ita wannan jam'iyyar ce ta Kwankwasiya. Gama wani daga cikin waɗanda suka zo wannan gidan. Ko za ka bayyana mana sunanka?
Sunana DSP Muhammad Magaya, retired, kuma ɗan takarar ɗan majalisar jiha daga Sade District, Bauchi State.
A DSP, yi mana bayani, kai ma ka shiga, wato kana alfahari da shigar ka NNPP kenan?
Na alfahari da shiga ta NNPP, wanda mu aƙidar ta adalci ita ce ta jawo mu zuwa ga wannan guri, kuma mutane sun yi na'am da ita 100%. Kuma da yardar Allah, in dai muna da rai da lafiya, wannan jam'iyya ita ce za ta kawo mana shugaban ƙasa insha Allahu a wannan ƙasa tamu.
Amma fa jihar ka PDP ke mulki.
A wannan kai, wannan mu mun san abin da ya sa muka faɗi haka. Shi wanda Allah ya kawo mana shi a matsayinsa ɗan takarar gwamnan mu, dama shi ake tsoro, shi ake gudun kar ya canza.
Wa kake magana kenan?
Shi distinguished Senator Halliru Jika. Ko da can shi ake tsoro, kuma aka yi mana abin da aka yi, aka hana shi takara. Don haka Allah ba shi basira da rabon za a yi, Allah Ubangiji ya kawo mana shi a wannan jam'iyya tamu mai adalci.
Yawwa, to kuma ina cikin magana ma na ga Injiniya Buba Galadima a wannan gida, wanda an san dai Buba Galadima wato kakakin wato hamayya kenan zan iya cewa na Najeriya yadda ake faɗa. Amma yana wannan jam'iyyar ta NPP. Kwanaki na ji an tambaye shi inda ya ce ai ba ma wai ya shiga ba ne, su suka kafa wannan tafiyar ta NNPP. Injiniya Buba Galadima, yi mana bayani, me za ka ce kan shin kun samu nasara kenan wajen kafa wannan jam'iyyar?
To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da Allah ya ba mu basira da ƙarfin gwiwa da muka yi wannan tunanin, muka yi wannan hange. Dama mun sani cewa a wannan gaba in aka zo, lalle idan aka kafa wani abu ingantacce bisa tsari, bisa adalci, to za a ga mutane sun yi ruru cikinta. Kai, kamar ma yanzu muna ƙoƙarin ma mu ce motar ta kusa cika. Shi yasa Nasiru, kada ka bari a barka a baya.
Buba Galadima, wato motar NNPP ta kwashi jama'a kenan da dama, wacce watakila kana nufin kujerun da suka saura ba yawa.
Ai wato kafi kowa sani cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kuma mu kanmu abin har ba mu tsoro yake, domin jam'iyyar da take wata 3.5 kacal ta yi wannan tashin goron zabi a ƙasar nan, wanda a yanzu dukkan wata kujera da take ƙasar nan, House of Assembly wajen kusan 8,000, House of abin Rep wajen 360, senators wajen 109, gwamnoni 36 ko kuma 28 wayanda za a yi zaɓen su a wannan karan, da shugaban ƙasa. Duk waɗannan guraben a ƙasar nan gabaki ɗaya kaf mun samu 'yan takara ingantattu waɗanda muka sa. Saboda haka a halin da ake ciki a yanzu, mu ne fa jam'iyyar da kowa yake jin tsoro. Kuma ka tambaye su, babu wata jam'iyya da ba su aiko wakilanta ko manyanta har da mataimakan shugabannin ƙasansu sun zo sun durƙusa suna neman haɗin kanmu ba. Shin haɗin kan nan namu da suke nema mu taimake su, su su taimake mu mana. In ba tsoron mu suke ji ba, ina ruwanmu da su? Muna tare da su fa, suna gani suka kore mu, suka ce ba mu isa ba. Yau Waɗansu tuba masu ko jiya na ga mutumin da ya zo yana tuba, yana cewa dan Allah dan Annabi a zo a haɗa kai, in ba a haɗa kai da ku ba gwamnatin nan ba za ta samu ba, ko kuma a zo a ce in ba mu haɗa kai ba wa'annan barayi azzalumai za su sake kwatar ƙasar nan. To ai mu mun san azzaluman, mun san barayin, shi yasa muka bar su. Ƙarfin gwiwa muka yi, jarumta muka yi. Muna neman dukkan ɗan Najeriya ya jajirce ya zama irinmu, domin rago fa bai zama gwani sam-sam. Saboda haka mun sadaukar da rayuwarmu saboda al'umma. Su talakawa sun sani faɗa da cikawa. Mu fa ba cewa muke za mu yi kaza ba, a'a, mun yi ne a zo a gani. Dukkan inda muka yi aiki mutum ya je ya duba. Akwai mutum a ƙasar nan yau ɗaya tilo wanda zai ce ya yi aikin da Rabiu Musa Kwankwaso ya yi da yake gwamnan Kano? Akwai shi guda ɗaya? Kuma akwai mutumin da ya riƙe mukaman gwamnati irinsa a dukkan 'yan takarar nan? Sai dai kashi 20 ko kashi 40 daga abin da ya yi. Kaga ya yi ambassador, kaga ya yi deputy speaker na House of Rep, kaga ya yi senator na Federal Republic of Nigeria, kaga ya yi ministan tsaro shekara 3 da rabi, kaga ya yi gwamnan Kano shekara 8. Duk wannan 'yan takara, daga wanda ko ya yi sanata ko ya yi mataimakin shugaban ƙasa ko ya yi gwamna da sanata, babu wanda ya tara guda ukun wannan gabaki ɗaya. Saboda haka idan inganci ake nema, an san shi mutum ne wanda baya ƙarya, baya magana biyu, A ɗinsa A, a'ansa a'a, kuma ko kai waye ne. Shi yasa azzalumai manyan mutane da ba sa ƙaunan mu, ba sa ƙaunan talaka, ba sa ƙaunan al'umma suke zarginsa cewa yana da girman kai. To dukkan mutumin da ku zai bi tsari irin nasu, to fa talaka ya cutu. Wannan shine halin da ake ciki. Wannan jam'iyya da kake gani yau watan ta 3 da rabi, ran da muka samu wata 9, billahi lazi duk wayannan azzaluman sai mun hana su yawo a titin ƙasar nan.
Injiniya Buba Galadima, mun gode ƙwarai.
To Nasiru.
Yawwa, to wannan kenan daga nan gidan Kwankwasiya, inda muka tattauna da mutane waɗanda suke shigowa gidan saboda shiga wannan jam'iyyar. Kuma in Allah ya yarda nan gaba za mu ci gaba da wannan tattaunawar. Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi.